Amurka ta shahara wajen haddasa rikici a kusan duka ƙasashen duniya. Amurka ta fara ne da buɗe fagen yaƙin kasuwanci da ƙasashen duniya a shekarar 2025. Sannan ana shiga shekarar 2026 ta cafke shugaban ƙasar Venezuela, ta yi barazanar ƙwace Greenland, sannan kuma yanzu tana tunanin canza gwamnatin musulunci a Iran. Tsamin dangantaka tsakanin Amurka da Iran ba wai ya fara ne 'yan shekarun nan ba, tsohuwar gaba ce da ta fara tun shekaru 73 da suka gabata. Kuma wannan gaba ba batu ne na ƙirƙirar makamin nukiliya ko nuna ƙarfin soji ko ta'addanci ko kuma addini ba. Domin idan da a ce batu ne na addini, da ƙasashe kamar su Saudiya da Pakistan ba su sami kyakkyawar hulɗa da Amurka ba. Abin tambayar a nan shine, ko me yasa Amurka ta shafe sama da shekaru 45 tana ƙaƙaba wa Iran takunkumi daban-daban tare da yi mata barazana da kuma ɗaukar ta a matsayin babbar abokiyar gaba? Yaushe ne wannan ƙiyayya ta fara a zahiri? Bari mu waiwayi tarihi. A shekarun 1950, Iran ta bambanta ƙwarai da yadda ake ganin ta a yau. Mata suna yawo a birnin Tehran da shigar Turawa kamar a birnin London, suna karatun jami'o'i. Ƙasar Iran na da tsarin dimokuraɗiyya kuma suna gudanar da zaɓe. Iran dama can ƙasa ce da ta ci gaba sosai, ba wai ƙasa ce da ke neman ceto daga ƙasashen waje ba. Amma duk da haka, Iran tana da wasu albarkatun ƙasa waɗanda suka zame mata dalilin matsalar ta, kuma babba daga cikinsu shine man fetur. Tun daga shekarun 1914, gwamnatin Birtaniya ta ƙwace kaso 55 cikin 100 na kamfanin Anglo-Iranian Oil Company. Wannan ya sa sojojin ruwan Birtaniya ke amfani da man Iran tare da biyan kuɗi kaɗan. Daga shekarar 1914 zuwa shekarar 1950, kamfanin ya biya gwamnatin Birtaniya haraji mai yawa sosai, yayin da Iran ta samu ƙasa da rabin wannan kuɗi a matsayin kuɗin shiga na ƙasar. A lokacin yaƙin duniya na biyu, Birtaniya da Tarayyar Sobiya sun mamaye Iran domin kare filayen haƙar man fetur. Bayan yaƙin ya ƙare, yayin da ƙasashe da dama ke neman 'yancin kai, Iran ta mayar da hankali wajen ƙwace ikon man fetur ɗinta daga hannun Birtaniya. A shekarar 1951, wani ɗan siyasa mai suna Muhammad Musaddiq ya zama Firayim Ministan Iran kuma ya ƙwace ikon man fetur daga hannun Birtaniya, ya nemi a raba riba da kamfanin Birtaniya ke samu daidai wa daida. Amma Birtaniya ta ƙi amincewa da wannan, tana tsoron hakan zai ƙarfafa wa sauran ƙasashen gwiwa don su karɓe albarkatun ƙasarsu. Birtaniya ta ƙaƙaba wa Iran takunkumai masu tsauri, ta kuma toshe mata duk wata hanyar kasuwancinta, ta kuma hana ta sayar da man fetur ga ƙasashen duniya. Amma Musaddiq bai miƙa wuya ba, har sai da Birtaniya ta nemi taimako daga Amurka. Da farko shugaban ƙasar Amurka na lokacin, Truman, ya ƙi amincewa da wannan tayi. Amma a shekarar 1953, lokacin da Dwight Eisenhower ya hau kan karagar mulki, Amurka ta amince da shirin yin juyin mulki a Iran da aka bawa suna da Operation Ajax. Jami'an hukumar leƙen asiri ta Amurka, wato CIA, sun isa birnin Tehran da tulin kuɗi, suka sayi 'yan jaridun ƙasar don su yaɗa farfaganda, suka kuma ɗauki 'yan daba aiki don su tayar da ƙayar baya. Daga ƙarshe dai, a ranar 19 ga watan Agustar 1953, aka hamɓarar da gwamnatin Musaddiq, aka kawo mulkin sarauta na Sarki Shah Muhammad Reza Pahlavi. Wannan canza gwamnati ya mayar da Iran babbar ƙawar Amurka. Amma ga 'yan ƙasar Iran da dama, Sarki Shah ba komai ba ne face ɗan amshin shatar ƙasashen yamma. Shekaru 25 da afkuwar wannan al'amari, Sarki Shah ya yi mulkin kama karya, yana amfani da 'yan sandan sirri da ake kira da Sabaka wajen kare azzalumar gwamnatinsa, tare da yin kame da kuma azabtar da masu adawa. A shekarar 1979, jama'a suka fara gajiya, suka fara fita zanga-zanga, wanda hakan ya tilasta wa Sarki Shah tserewa daga ƙasar. Daga nan ne fa Ayatollah Ruhullah Khomeini ya hau kan karagar mulki. Iran ta koma ƙasa mai cikakken tsarin addinin Musulunci da kuma matsananciyar adawa da ƙasashen yamma. A wannan shekarar ne kuma aka samu rikici a ofishin jakadancin Amurka. Ɗaliban Iran sun kama Amurkawa 52 na tsawon kwanaki 444. Amurka ta ɗauki hakan a matsayin ta'addanci, amma Iran ta ɗauki hakan a matsayin martani ga juyin mulkin da Amurka ta kitsa a shekarar 1953, wanda ya kawo tsarin mulkin sarauta. Wannan lamari ya lalata dangantakar ƙasashen biyu gaba ɗaya. Daga nan ne fa Amurka ta fara goyon bayan Saddam Hussein a yaƙin Iran da Iraki a shekarun 1980 zuwa 1988. Amurka ta kasance tana bawa Saddam Hussein bayanan leƙen asiri kan inda sojojin Iran suke, tare da bashi tallafin makamai. Sannan ta kau da ido yayin da Saddam Hussein ya fara amfani da makamai masu guba kan Iraniyawa. Wannan ya ƙara tsananta ƙiyayya tsakanin Iran da Amurka. Bayan yaƙin ya zo ƙarshe, rikicin Iran da Amurka ya koma kan shirin makamin nukiliyar Iran. Iran ta ce shirinta na nukiliya na samar da makamashi ne, amma Amurka da Isra'ila suna zarginta da ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya. A shekarar 2015 an cimma yarjejeniyar nukiliya da ake cewa JCPOA a zamanin Barack Obama. Amma a shekarar 2018 shugaba Donald Trump ya janye Amurka daga wannan yarjejeniya, yana mai ƙara ƙaƙabawa Iran takunkumai masu tsauri. Wannan mataki ya jefa tattalin arzikin Iran cikin gagarumin matsala. Darajar kuɗin ƙasar ta karye, an hana ta sayar da man fetur. A matsayin wani martani, Iran ta duƙufa wajen ƙara ƙaimi a aikinta na tace uranium. Zuwa shekarar 2026, Iran ta faɗa cikin rikici mai tsanani, tattalin arzikin ƙasar ya karye, kuma gashi ana kai mata hare-hare kan cibiyoyin nukiliyar ta. Gwamnatin Trump ta ƙara matsawa Iran lamba, tana son karya ƙarfin ikon Iran gaba ɗaya, tana kuma kai mata hare-hare tare da cewa tana shirye domin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya. Duk da waɗannan abubuwa da suka faru, Amurka ba ta kallon kanta a matsayin mai laifi, tana kallon Iran a matsayin ƙasa mai haddasa rikici ta hanyar ƙirƙirar ƙungiyoyin gwagwarmaya kamar su Hezbollah da 'yan Houthi, da kuma yin barazana ga Isra'ila da ƙasashen Larabawa na Gulf. A gefe guda kuma, Iran na ganin kanta a matsayin wadda ke kare kanta daga babbar ƙasar da ta taɓa kifar da dimokuraɗiyyar ƙasarta, ta goyi bayan azzalumar gwamnati, kuma ta yi ƙoƙarin lalata tattalin arzikinta tsawon shekaru masu yawa. A ƙarshe, duk wannan rikicin yana ci gaba ne yayin da talakawan Iran ke shan wahala daga takunkumin da Amurka ta ƙaƙaba wa ƙasar, har sai wani ɓangare ya yanke shawarar kawo ƙarshen asalin wannan rikicin. Wannan labarin zai ci gaba da maimaituwa lokaci bayan lokaci.